Halayen da Real Madrid ke nunawa ya fusata Atletico Madrid, saboda kawai sun ba su damar magoya bayan su 334 ne za su iya halartar kallon wasan da za su yi a filin wasa na Santiago Bernabeu. Real Madrid ta ba da wannan adadin kujerun ne kawai ga Atletico Madrid a wasan da za su yi na kusa da na kusa da na ƙarshe na Copa del Rey, in ji Diario AS. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa Sadio Mane ba zai samu damar buga wasan farko na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai zagaye na 16 da Bayern Munich za ta fafata da PSG ba. Ko da yake yana iya ci gaba da samun murmurewa madaidaiciya, amma na kusa da shi sun yi imanin cewa yin wasa a Parc des Princes a ranar 14 ga watan Fabrairu zai kasance masa cikin gaggawa, kuma aƙalla ɗan wasan yana buƙatar ƙarin lokaci domin murmurewa, in ji Dani Lopez. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Harry Kane a shirye yake ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, tare da tattaunawa kan sabon kwantiragin da aka shirya gudanarwa bayan rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan, in ji The Athletics. A cewar Daily Mail Sport, tsohon kocin Spain da Barcelona Luis Enrique ne kan gaba wajen zama sabon kocin ƙasar Brazil. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta shaidawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool cewa ba ta da niyyar siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Ruben Neves a wannan watan Janairun, kamar yadda Insider Soccer ta bayyana. A wani labarin kuma ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Joan Laporta bai taɓa kiran Lionel Messi akan maganar dawowarsa filin wasa na Camp Nou ba, kuma ya san da cewa hukumar ƙungiyarsa ba sa goyon bayan dawowar Messi Barcelona, a cewar ɗan jaridar na Vero Brunati. A shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita, shugaban na Barcelona ya taɓa cewa yana Lionel Messi fatan nasara da ci gaba da samun ɗaukaka a duniya. Duk inda Messi ya je zai nuna kansa kuma zai tabbatar da karamcinsa. A nan Barcelona ba mu da kamarsa, amma har yanzu babu wata tattaunawa akan dawo da shi, kawai muna yi masa fatan alkhairi, in ji Laporta. Wani rahoto ya bayyana cewa Jude Bellingham zai yi watsi da duk wani tayin sabon kwantiragi da ƙungiyar Borussia Dortmund za ta yi masa. Kuma rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyin Liverpool, Real Madrid da Manchester City ne kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan, in ji Daily Star. Wani labari ya bayyana cewa Luka Modric ba zai sabunta kwantiraginsa da Real Madrid ba, kuma ba zai zama ɗan wasan Real Madrid ba bayan ranar 30 ga watan Yuni, a cewar ɗan jarida Giuseppe Ranocchia. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasan gaban Juventus Dusan Vlahovic domin kawo matashin ɗan wasan filin wasa na Old Trafford, a cewar 90 Min. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son siyan ɗan wasa Sofyan Amrabat domin maye gurbin Sergio Busquets. Ƙungiyarsa ta Fiorentina za ta buƙaci aƙalla euro miliyan 40 ga haziƙin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Morocco, kamar yadda jaridar Relevo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ɗauko ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan tsakiyar na Ingila ya tsaida tattaunawar sabon kwantiragi da kulob ɗin da ya kasance a cikinsa tun yana ɗan shekaru 6, kamar yadda 442 ta bayyana. A nan kuma duk da cewa an yi ta raɗe Real Madrid na zawarcin Kylian Mbappe a 'yan kwanakin nan, jaridar Marca ta musanta cewa an yi tuntuɓar juna tsakanin ɗan wasan da kuma mahukuntan ƙungiyar. Kuma jaridar ta bayyana cewa Real Madrid ba ta tunanin sake shiga yunwar zawarcin Kylian Mbappe kamar yadda ta yi a kakar wasan da ta wuce.